Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypson. In ba ku manta ba, a baya na yi alƙawarin cewa a duk videos ɗin da muka yi a baya, ko in ce duk karatuttukan da muka ɗan yi a baya, za mu dinga ƙoƙari muna ɗauko hannuwan da muka karanta, muna ɗan faɗan wasu abubuwa a kansu ɗaya zuwa biyar, wanda idan kai ma kana da shi hakan yake a tattare da kai. Amma za mu fara da manyan layuka wanda idan suka sha bamban, me da me suke nufi. To, kamar yadda kowa ya sani, mun daɗe muna karatu, kuma kun san me muke nufi a karatukan namu idan muka ce layi kaza ga abin da yake nufi, layi kaza ga abin da yake nufi. To, za mu fara da layin rayuwa na wannan bawan Allah. So muka kalli hannun shi, nan ya rabe a farko, a nan da ya zo akwai wani buɗewa, shi ma ya rabe. Ma'ana ya taho haka sai ya ɗan rabe a nan, ma'ana an fitar da island. Kamar yadda muke faɗa a karatunmu, duk wani zanen da ya buɗe haka ana kallon shi a matsayin island. Idan muka zo nan muka kalli nan, island yake nuni. Aka ce kuma island yana nuna wani buɗi ko wani buɗaɗɗen layi da yake tattare da hannun mutum. Wannan island ɗin shi abin da yake representing, mutum da zai iya shiga damuwa ko matsala ko kuma wani hali dai haka na rayuwa, abin da yake representing. Da farko nan ma ya buɗe. Idan kai ma kana da irin hakan, hakan na nuna cewa ka ɗan fuskanci some issues ko challenges haka na rayuwa. Ƙalubale yake representing. Still kuma yana iya ƙara representing ciwo ko wani fama da za a sha fama da shi. Idan muka dawo nan haka, ga shi nan still a nan ɗin ma island ya buɗe, wanda shi ma wannan buɗewan da yayi is another the same story da yake bada labari cewa irin age ɗin za a samu wannan problem ɗin. To, yanzu idan muka kalli hannunka akan haka, to me muke ƙara la'akari da shi? Sai mu shiga timing. In muka shiga timing, shine a dukkanin haka wuraren nan da nake jajja haka, adadin shekaru ne a hannunka, adadin shekaru ne. So nan inda yake wannan cycle ɗin farko, za mu iya sa adadin shekara 20 ne haka, irin shekaru 20, nan irin shekaru 18 lokacin farkon balagan shi haka. To, wa'innan guraren a lokacin zai iya fuskantar fama da matsaloli a wannan fagen. Irin shekaru 20 zai iya fuskantar some changes da challenges haka na rayuwa, amma ba yana nuna sauyin rayuwa ko canjin rayuwa ba. Sakamakon wannan island ɗin da ya fito a na farkon nan, hakan na nuna zai iya fuskantar wasu matsaloli ne na rayuwa da zai fuskanta na tafiyar da rayuwa. Amma kuma mai shi zai iya waɗar da kansa bisa wannan yanayi ko bisa wannan hali. Idan muka dawo kuma na 18 ɗin nan, shi yana nuna ciwo ne, saboda rabewan da yayi na ciwo ne a wannan irin age ɗin 15, 16, 17, 18, a wannan tsakankanin ƙarnin zuwa 19 zai iya fuskantar ciwo a wannan tsakankanin. To, in muka dawo kuma nan, an tafi irin shekaru 60 ne, tsakanin 50 zuwa 65, irin wannan age ɗin. To, shi ma island ya fito a wannan wajen, wanda shi ma haka yake nuna cewa wani fama ne da zai ɗan fuskanta a tattare da rayuwar shi, wanda hakan abu ne kuma da zai ɗan sha fama da shi a tattare da fagen a yanayi na rayuwa. To, wannan a babi na farko mun ji labari akan damansa, inda muka yi karatu akan zanen rayuwa, wanda idan kai ma zanen rayuwanka hakan yake ko hakan ta nuna, to wannan abun yake nufi. So sai mu dawo kan hagun shi. Idan muka kalli hagunsa kuma da kyau, daman bata nuna hakan ba, wanda take nuna cewa a rayuwar shi a baya za ta fi tasiri sosai akan wacce yayi nan gaba. Amma sai dai nan ɗin ma a rabe yake, nan ma a rabe yake, wanda yake nuna cewa shi ma zai ɗan fuskanci wasu issues ko ƙalubale dai haka. To, a layi na biyu da za mu yi magana a kai shine brain line ɗin shi, wanda idan muka kalli brain line ɗin shi da kyau, shi ma ya taho nan haka kaɗan sai ɗan rabe, wanda rabewan ya haɗe da lifeline ɗin ne. So ya zo nan haka, kun ga rabewa biyu kenan, wanda yake nuna cewa yawan tunaninnika da sa hikima wajen yin abu, amma kuma mafi yawa akwai mai da hankali wajen yin wasa akan lamurka haka, abin da yake nuni kenan. To, bayan haka sai wannan ya tafi straight, amma wannan kuma sai ya rabe, wanda shi kuma rabewan nan da ya yi a nan zai nuna cewa zai dinga ƙoƙarin aikata abin da ya nazarta ne. In yayi nazarin "Kai, bari ma in fara kasuwanci iri kaza," sai ku ga ya yi irin wannan kasuwancin, ko kuma "Bari na yi irin sana'a iri kaza," sai ku ga ya yi irin wannan sana'an, ko kuma "Kai, zan yi abu kaza yau," ko kuma "Abu kaza zan yi da kaza," to sai ku ga ya aiwatar da irin wannan a shi yanayin a manyan zanuka da ke hannunsa, abin da shi suke nuni kenan. To, sai three, the third line da za mu yi magana a kai shine kuma sai mu taho mu kalli zanen rayuwarsa. Fagen zanen rayuwar shi ya taho daga nan haka ne, sai haka, sai haka. To, wannan shine clearly Heartline ɗinsa, wanda shi kuma heartline ɗin shi a hakan da ya nuna yana da irin kafewa kan ra'ayinsa, mutum ne da ke da irin dagiya wajen yin abu, mutum ne da ke irin juriya, mutum ne wanda kuma in zai abu zai yi ne da gasken gaske da kuma irin a ce zuciya ɗaya. Mutum ne kuma wanda is very straight forward da kayan da ya nuna. But amma me, sai ga wani still layi da ya fito daga nan ya haura zuwa close to Jupiter, wanda buɗe wannan da yake nan hakan sai ya ƙara ma abun ma'ana, ba wai ya canja mai ma'ana ba ne, ƙara ma'anan yayi. Me ƙarin ma'anan da yayi shine a nan sai ya nuna cewa yana da gaggawa, kuma in yana son abu yana son shi ne da dukkan zuciyarsa, in yana ƙin abu yana ƙin shi ne da dukkan zuciyarsa. Bayan haka kuma zai kasance irin mutum mai nuna soyayya, irin mutum mai sadakar da abubuwa da dama akan babi ko fage na soyayya. So wannan shi iya abin da za mu yi bayani akan nashi hannun kenan. Don ƙaruwa, 07016333007 ita ce namba ta da za ku same ni. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.